أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجا منك إلا إليك. قال الباقر عليه السلام: إن قيمة كل امرئ وقدره معرفته. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku mai suna Abokin Tafiya. Idan masu kallonmu masu girma ana bibiyanmu, muna tattaunawa ne a cikin wannan shiri naku akan bahasinmu na ɗaya, wato da muka ambata a gabatarwanmu, shine bahasin sani, inda muka ambata a zaman da ya gabata abubuwan da muke so mu tattauna a cikin wato bahasinmu da ya gabata, inda muka ce abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko, ita kanta kalman sani ɗin, me muke nufi da ita, sannan kuma menene mahimmanci na sani a rayuwanmu ta yau da gobe, sannan kuma menene daraja na wannan sani ɗin namu, ya yake iya bayyana mana haƙiƙa kamar yadda take ba tare da ƙari ba ko kuma a ragewa ba. Wannan shine anawin ɗin wato bahasinmu da muka ambata a zaman da ya gabata, inda muka ce sani ɗin nan yana da ma'anoni mabambanta a yaruka mabambanta, inda muka ambata cewa sani wani lokaci yana ɗaukan ma'anan wani sani ne ka san wani abu keɓantacce, inda muka ba da misali da ƙila ka san wannan Zaidu ne ɗan Amru. Wani lokaci kuma sani yana da alaƙa ne da tunani keɓantacce da kake da shi, ƙila yadda za ka yi ka samu wasu nasarori a rayuwarka ko ka kauce ma wasu matsaloli a rayuwa. Wannan ma mun ambata wani ɓangare ne na sani. Daga cikin ɓangaren da muka ambata na sani ko kashe-kashe ko kuma ma'ana ta sani ko ilimi, shine cewa akwai ilmoma mabambanta amma da suka shafi wani ɓangare na ilimi keɓantacce, kamar ilimin tarihi da muka ba da misali da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ma mun ambata a zamanmu da ya gabata, daga cikin ma'ana ta sani shine kawai yana da alaƙa ne da ulumu tajribiya, wato science. Haka ma sani yana da ma'ana na knowledge, wato ya fi ma'anar shi ta fi faɗi fiye da sauran ma'anonin da suka gabata, duk da cewa yana da wani abu da yake ɓance shi, shine cewa yanda mutum ya ƙware wajen ɗabbaƙa wannan sanin da yake da shi a zahiri ko kuma a rayuwar shi, to wannan shine abin da knowledge yake ɓantu da shi birbishin waɗancan abubuwa ko ma'anoni da muka ambata na sani. A zaman da ya gabata mun ambata ma masu kallonmu cewa idan Allah ya kawo mu a yau, za mu yi bayani cewa daga cikin waɗannan ma'anoni na sani, wanne muke nufi da shi a wannan bahasi ɗin namu na yau, ko kuma mu ce na'am, bahasinmu na da ya gabata da kuma na yau, tunda yau ci gaban bahasin da ya gabata ne, tunda anawin ɗin da muka ambata ba mu kammala bayaninsu ba, muna cikin unwani ne na farko, wato bayanin ma'anar sani. Sau da haka idan muka ce sani a cikin waɗannan ma'anoni, wanne muke nufi da shi a cikin wannan bahasi namu? Na karanta wata ruwaya a farkon fara wannan bahasi na yau da kuma farkon fara bahasin Da ya gabata, amma ban fassara wannan ruwaya ɗin ba kuma ban yi bayanin wannan ruwaya ba. Amma nan ne mahalli wanda ya dace na ishara na waccan ruwaya ɗin da muka karanta a zaman da ya gabata da kuma wato wannan zama na yau. Wannan ruwaya ɗin da take cewa, wadda aka ruwaito ta daga Abu Ja'far al-Baqir alaihi salam, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imami ma'asumi daga cikin a'immatul ma'asumin alaihi salam, dan Imam Sajjad alaihi salam, inda Imam al-Baqir alaihi salam yake cewa: inna qimata kulli mar'in wa qadarahu ma'rifatuhu. Wato ƙima, daraja da matsayi na kowane irin mutum to yana da alaƙa ne da abin da ya sani. Wato in kana son ka ce ko kuma ka gane daraja ta wani mutum, to ka gane me ya sani. Wato darajar mutum tana bayyana ne a gwargwadon sanin shi, domin sani muƙaddima ne, wato gabatarwa ne, shimfiɗa ne na aikata wani abu, ko ba a lura ba? Sani yana tunkuɗa ɗan adam na ya aikata wannan abun da ya sani, ko ba a lura ba? Saboda haka daraja da matsayi ta mutum shine dai abun da ya sani. Idan muka lura a ma'anan ƙarshe da muka faɗa na knowledge, muka ce yana da wani abu keɓantacce da ya bambanta da sauran ma'anonin sani da muka ambata a baya, shine cewa ƙwarewar mutum a wajen ɗabbaƙa abin da ya sani ɗin nan, inda muka ba da misali da direba da kuma tuƙin mota. Muka ce direba idan ya shiga aji ya karanta ilimin tuƙa mota, wannan ilimin da yake da shi daban da kuma me ƙwarewar da yake da ita wajen tuƙin mota a yayin da aka ba shi mota ya shiga ya tuƙa yau da gobe har ya samu wannan ƙwarewa. Saboda haka wannan ruwaya ɗin da muka karanta tana da alaƙa da wannan janibi, shine cewa gwargwadon ƙima da daraja ta mutum shine ta abin da me ya sani. Shi kuma sanin nan yana ba ɗan adam daman me ƙwarewa a wajen me aikata wannan abun da ya sani ta hanyar mumarasa, wato kwankoma wannan abun da yake yi yau da gobe, sai ya zama na cewa ya samu wannan nau'i na ƙwarewa. A taƙaice, a cikin wannan bahasi namu na ma'arifa, idan muka ce sani, abin da muke nufi da shi shine sani da surar shi ta game gari. Wato idan muka ce sani, muna magana ne akan shi sani ɗin akan kanshi, ba muna magana ne akan wani ɓangare keɓantacce ba. Saboda haka wannan shi muke nufi da sani. Amma me muke nufi da sanin a wato ilmul ma'arifa ɗin da muke magana? Ilmul ma'arifa da muke magana har wala yana da alaƙa da wannan bayani ɗin da muka gama yi yanzu, cewa shi ilimi ne da yake yin bincike akan asalin sani, tushen sani, maɓuɓɓugar sani da mafarashi. Ina sani ya fara, ko ba a lura ba? Sanin nan da dukkan ma'anar shi wadda take mai faɗi da yalwa, sawa'un yana da alaƙa da sanin kada wani abu keɓantacce, ko kuma wani tunani keɓantacce, ko kuma wani ilimi keɓantacce, kamar ilimin tarihi, kamar ilimin lissafi, kamar ilimin likitanci da sauran ilmoma, ilimin tattalin arziki da sauran ilmoma da muke da su mabambanta. Saboda haka in muka ce sani a wannan bincike namu, to abin da muke nufi da shi a ilimin sani, sani da ma'anar shi ta game gari, shi muke nufi da sani a wannan bahasi namu. Ba wai muna nufi da ita wannan ma'ana ta sani ƙila wani ilimi keɓantacce ba, kamar ƙila ilimin aƙida Ko ilimin kyawawan ɗabi'u, ko ilimin fiƙihu, yadda za ka yi gyara sallarka idan ta lalace, ko yadda za ka yi azumi, ko yadda za ka yi aikin hajji, jihadi a tafarkin Allah da abin da ke da alaƙa da nan bala. Idan muka ce sani a wannan bincike namu, to muna nufin ma'anar shi ta game gari. Ina fatan zuwa nan masu kallonmu ya bayyana mana asalin bahasinmu na farko da muka yi ma masu kallo ishara cewa a kan su ne za mu tattauna, wato menene sani da kuma ma'anonin da sani yake ɗauka, da kuma mu a wannan bincike idan muka ce sani wace ma'ana muke nufi. Zuwa yanzu wannan ya iya bayyana cewa muna nufin ma'anar sani ta game gari. Wannan dangane da abin da yake da alaƙa da ma'anan sani. Amma abu na gaba da muke magana shine cewa, ko kuma da za mu tattauna shine, waɗanne irin abubuwa ne ake tattaunawa a cikin, wato maudu'ai ne ake tattaunawa a cikin wannan ilimi na sani. Wanne irin maudu'ai muke tattaunawa? Domin sanin maudu'an da shi wannan ilimin yake tattaunawa a kansu, to babu shakka zai yi me? Babu shakka zai ba masu kallonmu ƙara fahimtar a mahimmanci na shi wannan tattaunawa ɗin da wannan bincike da muke yi. A maudu'an da ake tattaunawa na asasi a cikin wannan bincike namu na sani su ne kamar haka. Na farko, menene sani? Kamar da muka yi ishara da nuni a bahasinmu da ya gabata yanzu yanzun nan. Me ake nufi da sani? Wannan yana cikin maudu'ai muhimmai da ake tattaunawa a cikin wannan bahasi na ilmul ma'arifa, wato ilimin sani. A sani ɗin fa, kamar yadda na ambata, a kankin kanshi ba tare da wani ƙaidi ba na ƙila sani na ilimin tarihi, sani na ilimin aƙida ba da sauran ɓangarorin da na ambata ba. La, shi sanin sakakke ba tare da wani abu ba. Saboda haka abu bahasi na farko, ko mu ce maudu'in farko da ake tattaunawa a cikin wannan bahasi shine me ake nufi da sani. Maudu'i na biyu, wanda yana daga cikin maudu'ai masu mahimmanci da ake tattaunawa a cikin wannan bahasi ɗin, shine shin ko zai yiwu mu iya sanin wani abu? Wato shi sanin a kankin kanshi ko abu ne mai yiwuwa? Insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na wato Abokin Tafiya, inda muke tattaunawa tare da ku akan bahasinmu na farko, wato shine bahasin ilimin sani, inda muka faɗi kamun mu je hutun rabin lokaci, ko in ce muka ambaci a muhimman abubuwa, ko in ce muke tattaunawa akan muhimman abubuwa da ake tattaunawa a cikin wannan ilimin sani, inda muka ce abu na farko da ake tattaunawa, maudu'i mai muhimmanci da ake tattaunawa a cikin ilimin sani shine me ake nufi da sani, inda wannan ya riga ya gabata a kafin mu je hutun rabin lokaci. Haka ma maudu'i na biyu shine shin ko zai yiwu mu iya sani? Shi sani a kankin kanshi abu ne mai yiwuwa? Zai iya yiwuwa a mutum ya wala Allah mai kallo ya tambaya ci aya wannan tambaya cewa zai iya yiwuwa mu sani, gashi kuma mun sani. Ita wannan tambaya ɗin a wurin wasu wani abu ne da bai tabbata ba saboda wasu dalilai da suka dogara da shi. Saboda haka a taƙaice dai, daga cikin abubuwan da ake tattaunawa a cikin wannan ilimi na sani shine yiwuwan sani. Zai iya yiwuwa mu san wani abu kamar yadda yake ko ba zai iya yiwuwa ba. Daga cikin Maudu'ai da ake tattaunawa a cikin wannan ilimi na sani shine kashe-kashen sani. Kashe-kashen sani, ko ba lura ba? Wannan sani ɗin da muke magana, menene kashe-kashen shi? Kwara ɗaya ne, kwara biyu ne, kwara uku ne? Menene kashe-kashen shi? Wannan yana cikin maudu'ai da ake tattaunawa a dangane da wannan bahasi ɗin. Cewa daga cikin maudu'ai masu muhimmanci da ake tattaunawa a cikin bahasin ilimin sani shine maudu'in hanyoyin sani. Shin hanyoyin sani waɗanne iri ne? Hanyoyin sani da muke da su kawai na tajirba ne kawai, ko kuma la ɓangaren hankali ne kawai, ko kuma la ɓangaren naƙali ne muke da shi, cewa abubuwan da suka zo mana daga ayoyi da ruwayoyi da tarihi waɗanda magabata suka naƙalto mana da abin da ke da alaƙa da wannan. A taƙaice, wannan bahasi na hanyoyin sani yana daga cikin maudu'ai masu muhimmanci da ake tattaunawa a cikin ilimin sani. Abu na gaba wanda yake da muhimmanci fiye da abubuwan da duk suka gabata, wanda kusan dukkan abubuwan da ake tattaunawa a ilimin sani to suna bayyana wannan abu ne da za mu faɗi a yanzu, abu na huɗu wanda yake da muhimmanci ba ɗan ƙarami ba, kuma muna iya cewa shine tushe da asasi da dukkan bahasosa da maudu'o'a na ilimin sani suke tattaunawa a kansu. Wannan kuma ba komai ba ne illa menene ƙima da daraja na abin da muka sani, wato abin da wannan sanin namu yaya yake iya bayyana mana haƙiƙa kamar yadda take, babu daɗi kuma babu ƙari, haƙiƙa kamar yadda take, ko ba a lura ba. Misali, idan abin mu ɗauko me yake da suna, mu ɗauko madubi, in abin buga mana misali ne domin mu fahimci wannan nukuda ɗin da nake so in yi bayani akan ta, wadda dukkanin bahasi na ilimin sani yana kewayawa akan ta, za mu iya ba da misali da abin da ya shafi, wato kamar mu ce madubi. In ka kalli madubi zai bayyana maka kanka kamar yadda kake, za ka kalli kanka kamar yadda kake, da sharaɗin in baya da wata matsala da ta yi da ta sanya yake da dushi-dushi. Saboda haka waɗannan su ne maudu'ai da ake tattaunawa a cikin ilimin sani masu muhimmanci. Idan abun mu ba da misali ne na ilimin sani, domin wannan nukuda ɗin ita ma ta ƙara bayyana, nukuda ta huɗu, cewa ba yaya muke ilimin sani yake bayyana mana abin da muka sani kamar yadda yake ba daɗi ba ƙari. Bara na ba mu misali. Muƙaddara ka shigo a wata kasuwa. Wannan kasuwa ɗin a cikinta za ka tadda ɓangarora mabambanta da kuma mutane mabambanta da ababen sayarwa mabambanta. Misali, za ka tadda a kasuwa akwai ɓangaren yadi, wasu suna sai da yadi ne, suna ɗaukan tip line su auna yadi, yadi ɗaya, yadi biyu, yadi uku, gwargwadon yadin da kake so. Wannan ɓangaren me? Ɓangaren awo da tip line kenan. Tambaya, ta yaya za mu iya sanin cewa wannan yadi ɗin, wannan tip line ɗin da ya ɗauka ya auna daga wannan namba zuwa wannan namba, ita take iyakance mana yadi ɗaya? Babu daɗi kuma babu ƙari, yadi ɗaya tsawon shi da faɗin shi iya daga wannan namba ne zuwa wannan namba, daga wannan iyaka zuwa wannan iyaka. Yaya za mu iya gane cewa lallai yanda wannan mai yadi ɗin ya auna wannan yadi ɗin iya yadi ɗaya kenan, babu daɗi babu ƙari? Ta yaya za mu iya gane wannan? Haka ma Daga cikin abubuwan da za ka iya tararwa ana sayarwa a kasuwa, akwai abubuwan da ake auna su a mudu na awo. Misali, ana auna su da tiya, muƙaddara shinkafa. Idan ka zo, mai sayar da shinkafa zai sanya mudu ya auna shinkafa. Idan ya auna shinkafa, za mu ce wannan shine mudu ɗaya. Tambaya, ta yaya za mu iya gane cewa, tunda yanzu lokacin da ya auna za mu san cewa me wannan mudu ɗaya, kaga wani abu ne da yake da alaƙa da mai sani, mun samu ilimi da cewa wannan shine mudu ɗaya, wato shine tiya ɗaya, babu daɗi babu ƙari. Ta yaya za mu iya gane cewa da gaske ne wannan awon da ya yi babu daɗi babu ƙari, wannan shinkafar da take cikin wannan kwanon ita ce tiya ɗaya? Ta yaya za mu iya gane wannan? Ko ba a lura ba cewa lalle tabbas ita ce tiya ɗaya, babu daɗi babu ƙari, kamar yadda take da haƙiƙarta. Haka ma idan muka ɗauki nama, idan muka ɗauki mai sayar da nama, yana amfani da shi ma ma'auni ne. Wannan ma'aunin da yake amfani da shi yana auna nauyin abu, wato nauyin nama, kilo, ko ba a lura ba. Lokacin da ya ɗora nama, ƙila muna son kilo 1, ta yaya za mu iya gane cewa wannan kilo ɗin da ya auna, wannan nauyin, wannan iya naman da yake a cikin wannan kilo ɗin da gaske kilo 1 ne, babu daɗi babu ƙari? Ko kuma la, wannan kilon da ya auna mana bai kai kilo 1 ba, ya rage, ma'aunin shi bai cika ma'auni ba. Yaya za mu iya gano wannan sanin da muke da shi na kilo 1? Za mu iya ɗabbaƙa shi mu tabbatar cewa lalle kilo 1 ne, babu daɗi babu ƙari? Wato abin da nake so na ce a nan gurin shine, masu kallon mu, mu ɗauki misalin kasuwa da ɓangarorin da take da su na abubuwa mabambanta da ake sayarwa a cikin wannan kasuwa ɗin. Wani lokaci na awo ne da nauyi, wani lokaci waɗannan abubuwa ɗin na zubawa ne, wala Allah a ma'auni, ƙila shinkafa ce an zuba ta a buhu an ɗinkiya, za mu iya gane cewa kilo 100 ce da abin da ke da alaƙa da wannan. Wane irin ma'auni ne za mu iya gane cewa lalle abu kaza da wannan ɗan kasuwan yake sayarwa haka nan yake, babu daɗi babu ƙari? Ko kuma in manja ne yake sayarwa, yaya za mu iya gane cewa wannan manjan kwalba ɗaya ne kuma ba ya da mix, ba a yi algussun shi ba, wato ba a haɗa shi da wani abu ba, wannan manja ɗin da ake sayarwa haƙiƙa wato zarahan manja ne a cikin wannan kwalba ɗin, ba a haɗa shi da kitse ba ko abin da ke da alaƙa da wannan. Idan mun fahimci wannan misali na kasuwa da abubuwan da ake sayarwa a ciki, to mu zo mu ɗauki wannan misali ɗin mu ɗora shi ga sani. Ka ƙaddara wato a sani da muke da shi tare da dukkan kashe-kashe ne da kuma bambance-bambancen da yake da shi, ka siffata shi, ka kwatanta shi, ya kai mai kallo, ka misalta shi da kasuwa. Idan muka misalta wato sanin da muke da shi da kasuwa, za mu ga cewa kaman shi sanin nan da muke da shi, shi ma kaman wata kasuwa ce. Misali, za mu tarar da malamin tarihi a cikin wannan kasuwa ɗin, a wani ɓangare na kasuwan nan, wato na sani, yana zaune ya kasa kayayyakin shi na me, na ilimin tarihi. Yaya malamin tarihi yake iya tabbatar da wani abu da ya gabata shekara 200 da suka wuce, tare da cewa bai rayu a wannan zamani ba? Ta yaya za mu iya tabbatar da cewa abun da ya naƙalto mana na tarihi da gaske haka ya faru, babu daɗi a cikin shi kuma babu ƙari a cikin wannan abin da ya naƙalto mana na tarihi? Kamar yadda na bamu misali da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ta yaya za mu iya gane cewa wannan malamin na tarihi da yake cikin kasuwa ta sani da gaske abin da ya naƙalto mana dangane da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka ya faru, babu daɗi babu ƙari? Ko ba a lura ba? Idan muka ɗauki malamin physics, ta yaya za mu iya gane cewa abubuwan da ya gaya mana dangane da abin da ya shafi physics, wasu sanadarai da muke da su Da ayyukan da suke da su, da amfaninsu, da cutarwarsu, da gaske ne waɗannan sinadaran haka suke ko ba a lura ba? Yaya za mu iya gano wannan cewa babu kuskure a cikin wannan ma'arifa ɗin, wato wannan sani ɗin da wannan malami ɗin na physics yake da shi, wanda yake zaune a wani ɓangare na sani? Insha Allahu, da yake lokaci ya yi mana halin shi, idan Allah ya nuna mana a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.